Sa na goge bidiyoyi na saboda na fahimci abin nan da 'yan Hizba suke yi abu ne na ƙwarai.
Kuna da labarin bidiyon da aka sake na Hafsa jiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu arewa abin da muka koma kenan, tozarci da kuma fitowa ana tone-tonen tsiraici. Kai lalle wannan ne ƙarshen duniya da ake magana a kai. Videos ɗin da ake ta fitowa da su mutane suke gani. Wallahi tallahi zai hana mutum bacci da sukuni. Wayyo Allah. What is this for goodness sake? Yanzu idan mutum ya maka laifi, babu wani hanyar da zaka bi karama sai dai ka masa abin da zai shafi har jikokinsa. Masu wannan hali, kun manta akwai mutuwa ne da hisabi? Kun manta Allah zai tsaida mu akan duk wani abin da muka yi? Gaskiya wasu mata ba su da hankali, ba su da tunani kwata-kwata. Sai ka ga mutum da girman jiki amma sam hankalin nan babu. Allah ka shirya mu.
Kaga sun ce gyara kayanka, kamar suna ƙaunar mu ne da suka ce mu daina.
Tuna lokacin da 'yan Hizba suka kama ta suka kai ta ofishinsu suka yi mata nasiha, kai ka ce ba za ta sake yin wannan abu ba. Sai gashi ta yi abin da ya fi wancan.
Ni fa yanzu duk wata wannan rawar da nake yi da wannan juye-juyen da murguɗe-murguɗen na daina. Na dawo yaban Annabi, waƙa ce ta yaban Annabi zan dinga sawa ina bin abuna. Kuma ni yanzu ka gani nan a shirye nake. A yanzu idan Ibn Sina ya fito ya ce zai aure ni, zan je. Na koma matar shi, ni ma na koma yar da'awa. Karatu ba kama hannun yaro.